Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 14 wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Washe gari Momi da Dadi da Jalal da Khadija sun taru a falo. Dadi ne ya dubo lambar Humaid ya danna kira. Ringin ɗaya kamar mai jira ya ɗauka ya ce ya yi sallama. Dadi cikin kakkausar murya ya ce, ba doguwar sallama muke so ba, ka zo yanzu kuma ba na son ɓata lokaci. Insha Allah ga nan zuwa. Gaban Khadija ne ya fara faɗuwa tana zaro ido. Hada ido da Jalal suka yi mata gwalo. Cikin mintuna kaɗan sai ga Humaid nan ya rame, ya yi baƙi bar da shi. Duk sanar da Momi ta mai sai da ta tausaya mai sosai, saboda ko shi ma Dadi bai nuna a fuska ba. Sallama yayi yana shigowa ganin Khadija ta kuma ƙiba da kyau. Ya sa shi tsayawa kallonta, wani mugun kallo ta watsa mai. Sai da ya samu waje ya zauna yana zama Dadi ya ce, dama ba komai yasa na kira ka ba sai dan ina son ka ba Khadija takardar saki, kuma ba saki biyu ba saki uku nake so. Cikin ba da umarni, Dadi ya maganar kiɗimewa game da ƙarewa Khadija kallo ya kuma yi, duban Momi ko za ta ce wani abu, ko kallon inda ake yin maganar ba ta yi ba, wasu zafafan hawaye ne suke fitowa daga fuskar shi. Ya durƙusa gaban su Momi ya ce, Mom da Dadi, dan darajar fiyayyen halitta, dan darajar Alƙur'ani, ku yafe min, wallahi na gane kuskure na, dan Allah. Kuka Jalal ya fara abinka da ɗan uwa ya ce, Momi da Dadi mai zai hana ku yafe wa yaya Humaid tunda har ya gane kuransa. Ku tuna fa Allah muna yi mai laifi a kullum, mu ma mu roƙe shi ya yafe mana. Wasu ma ba za su roƙe shi ba, kuma baya fushi da su dan hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya amsa da sallallahu alaihi wasallam a ɗakin. Mun yafe maka, Momi ta ce, idanunta na tsiyayar da kwalla. Dadi ma cire farin gilas ɗinsa ya ce, mun yafe maka Humaid. Wani farin ciki da nishaɗi suka ziyarci zuciyar shi. Ɗaga hannu ya sama yana gode wa Allah. Dadi ne ya ce, to saura maganar takardar saki. Humaid ne ya ji ƙirjinsa na dukan uku uku ya ce, Dadi ai na ɗauka shi kenan. Momi ce ta ce, yanzu dai zaɓi ya rage ga mai zaman gidan. Khadija dai an ɗaure mata kai don ta rasa ya za ta yi, ta fara kuka tana cewa wallahi ba zan koma ba. Ran Momi ya ɗan ɓaci kaɗan, to kun san tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Haka aka tashi taro abin babu daɗi. Washe gari ya ƙarfe 10 bata kole ko falo ba. Momi da bata iya daura rashin ganin ta ba sa ta nufar ɗakin Khadija. Zaune ta same ta tana ta kukanta. Momi ce ta dafa ta ta ce, au akan maganar Humaid ne kike wannan kukan? To sha kurminki, sai kin yarda za ki koma. Amma ina son baki shawara. In har kina son shi to wallahi kar ki zurfafa ja masa rai. In kuwa ba kya son sa ki yi magana tun wuri. Shiru ne ya biyo baya. Momi jin Khadija ta ki magana ya sa ta miƙewa ta fice. Kuka ne ya kuma kwabcewa Khadija. Ji take yi da ma mutuwa ta yi ta huta da duniyar nan saboda ƙuncin da take ciki. Gobe Juma'a gobe ne ɗaurin auren Humaid duk da baƙin cikin da Khadija take ciki. Bai hana ta murna ba. Karɓo kayanta ta yi a wajen Momi tana ta yi mata godiya. Dadi ko tun kafin bikin a gama ya gama tashi siyayya, haka ma Jalal. Sakamakon na juya sunan Humaid a madadin Jalal. Ɗaurin auren Jalal nake so na ce. Kowa na gidan shirin zuwa ɗaurin aure yake, Humaid kuwa shine kan gaba. Misalin ƙarfe 2 dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Jalal Adam da amaryarsa Saudat Kabir akan sadaki 100,000. Kowa ka gani yana cikin farin ciki. Ango kuwa in ka ga bakin nan kamar gonar auduga sai gaggaisawa yake da mutane. Suna ta yi mishi Allah ya sanya albarka. Shirin komawa gida suka yi saboda za su yi shirin zuwa walima. Humaid na shigowa da fara'arsa kamar shi ne angon, ya ce wa Momi an ɗaura fa.
Cikin farin ciki Momi ta kwararo addu'o'i tana murna cikin zuciyarta, sai ta ji tausayin Humaid sosai, amma a kullum tana addu'ar Allah ya sa Khadija ta so shi. Motoci ne za su wuce, ita kwa Khadija ba ta san lokacin da tafiya ba domin ta tafi wajen kwalliya. Ba su jima da wucewa ba sai ga ta nan ta dawo. Momi na ganin ta ta ce, "Kai kai kai, ko amaryar albarka." Dariya Khadija ta sa tana cewa, "Momi, bari in je in shirya kar masu mota su zo." Rike baki Momi ta yi ta ce, "Tab, ai kuwa sun wuce." Idanunta sun yi raurau alamun za ta yi kuka, ta ce, "Na shiga uku ni kam, wa zai kai ni?" Momi ta ce, "Bari na kira Humaid, ina tunanin ƙila ba su fara ɗaukar 'yan matan ba." Wani kishi ne ya taso mata amma bata nuna inda Momi za ta gani ba. Ringing da ya bi aka yi sa'a ya ɗauka, ya sallama ya ce, "Momi." Momi ta amsa sallama ta ce, "Ka zo ka ɗauki matarka, ta rasa mota." Cikin zumuɗi ya ce, "Ga nan zuwa, Momi." Khadija kuwa ta shige gida sa kaya saboda kafin ta tafi ta yi wanka. Ta san kayan sun fito da ainihin kyawunta. In ka ganta za ka rantse ita ce amaryar, duk da ni ma ban ga amaryar ba. Da ke ta sa siket ɗin domin ya matse ta sosai, ga kuma takalmi mai tsini sosai, ga naɗin gwaggwaro da aka yi mata, ɗan kunne da sarƙa. Ta sa ta ɗibi kuɗaɗen da ta kai aka yi mata canji aka ba ta sababbi. Mayafin kayan ta yafa a kafaɗarta. Ɗakin Momi ta nufa, Momi na ganin ta ta rangada guda. Mutane sai kallonta suke yi, wasu ma gulma, wasu na cewa ta ba su sha'awa. Momi ce ta ja ta gefe ta ce, "Please daughter, kar ki yi wa mijinki rashin kunya. Kin ga can jama'a suna kallon ku. Dan Allah ba dan ni ba." Sunkuyar da kai Khadija ta yi ta ce, "Momi, wallahi ba zan yi mai rashin kunya ba." Cikin jin daɗi Momi ta miƙo mata 5,000 sababbi ta ce, "Ki yi mini leki da su." Ta yi wa Momi godiya. Suna cikin magana sai ga Humaid nan ya shigo cikin shadda mai ruwan kofi. Shi ma fa ba ƙaramin kyau yayi ba, kai ka ce shi ne angon. Durƙusawa ya har ƙasa ya gaida Momi. Bayan ta amsa ne ya shiga ya gaida jama'ar da suka taru. Daga nan ya fito ya yi wa Khadija magana. Cikin yanga ta ce, "In zo mu tafi?" Wani kallo yake yi mata mai kama da na so. Masoya kenan. Momi kuwa ganin haka ya sa ta shigewa ciki. Umar cikin wani salo mai jan hankali ya ce, "Mu je, lokaci na tafiya." "Okay," ta ce. Daga nan suka wuce. Gidan gaba ya buɗe mata shigewa ta yi, shi ma ya shiga. Duk wannan ladabin da Khadija take yi wa Humaid da a cikin umarnin Momi ne. Direbin ya fara yi cikin ƙwarewa, riƙo hannunta ya yi da ɗaya hannun shi, ɗayan kuma yana direbin da shi. Ko ƙala bata ce ba. Da isar su ya yi fakin gurin da kowa ya yi fakin motar shi, fitowa yana jiran Khadija ta fito. Abin ku da gimbiyar mata, sai da ta jima yana tsaye sannan ta fito, a yangance take tafiya. Humaid ne ya hango wasu samari suna karewa shigar Khadija kallo, cikin zafin nama ya riko mata hannu suka wuce. Da shigar su hall ɗin kallo ya koma gunsu, sai tafi ake yi musu. Kusa da amarya Khadija ta je ta zauna, shi kuma Humaid friend ɗinsu na ce mai ga waje, yana ce musu shi fa kusa da gimbiyar shi zai zauna. Aka miƙo wata haɗaɗɗiyar kujera ya zauna. Kamo hannunta yana mata raɗa a kunne. Ni ma fa ban ji me ya ce ba, na dai ga suna dariya, duk abin da suke yi Dr. Umar yana yi musu hoto. Kiran amarya aka yi da kuma ƙawayenta, miƙewa amarya ta yi, Jalal kuwa yana riƙe da amarya da dan haka suka miƙe a tare yana ce mata, "Wannan fa matar yayana ce." Cikin fara'a amarya ta riƙo hannun Khadija ta ce, "Ki taso mu yi rawa." Da yake Saudat ta san rigimar Humaid, ko kallon shi bata yi ba, amma tana jan hannun Khadija saboda daga ganinta Saudat ta ji ta shiga ranta sosai da sosai. Humaid kuma damƙe hannun Khadija yayi, waya dole ba za ta yi rawa ba. Farkar idon shi Khadija ta yi ta miƙe aka fara cashe rawa. Ganin bai hango ta ba ya sa shi tashi yana leƙe. Hango ta yi kusa da mai ɗaukar hoto. Zuwa ya janyo ta yana mata kallon so, amma fa akwai kishi over. Haka da ya kai abubuwa kamar su yanka kek da kuma ba da tarihin amarya da sauransu. Ana shirin tafiya ne aka sake kiɗa, mata da maza suna rawa.
Humaid na waya Khadija ta miƙe ta je ta fara rawa. Cikin zafin nama ya figo ta yana cewa, "Kina da hankali kuwa?" Ko kula shi ba ta yi ba, ya riƙe mata hannu suka fice. Dare da wani katafaren hotel suka je, kayan daɗi ya sa aka kawo musu. Sun ci sun ƙoshi, daga nan ya wuce gurin mai sai da kaza. Tofa. Guda biyu ya siya saboda ya san mutuniyar akwai son cin daɗi. Daga nan ya wuce da ita wani katafaren shago. Kaya ne na maka, su dogayen riguna da sauransu. Ce mata yi, "Ki zaɓi wanda ranki yake so." Cikin zumuɗi ta hango wata riga da tun tana budurwa take burin sata. Amma saboda tsananin tsadar rigar ya sa ta haƙura, yau kam za ta gwada ɗauka ko zai siya mata. Nuna rigar ta yi ta ce, "Ni dai wannan rigar nake so." Humaid ne ya ce, "To ita kaɗai ta ishe ki?" Eh, ta ce, saboda tana tunanin in ya ji kuɗin rigar cewa zai yi ya fasa. Miƙa rigar ta yi. Mai lissafin kuɗin ya ce 50,000. Cikin kodar ya ce okay, ya ba da ATM aka cire suka wuce. Mamaki ne ya cika ta amma babu bakin magana. Ta shiru, hanyar gidan shi ya nufa da ita. Zaro ido ta tana kallon ikon Allah. Momi ce take kiran shi a waya, ganin kiran ya sa shi cewa, "Oh momi." Ɗauka ya ce, "Momi, mun dawo fa." Momi ba ta yarda ba ta ce, "To yanzu kuna ina?" "Mun je kasuwa," ya ce a taƙaice. In momi ta ce, "To maza maza ku da gida." Farin ciki ne lulluɓe Khadija, ta fara cewa tana dariya, "Kaza zan ci ina komawa gida." Shi kuwa mai da haushi ne ya cika shi ganin yau fa momi ta takura mishi. Yanzu ya siyo kajin a bati kenan, ya tambayi kanshi. Juya kan motar ya yi zuwa unguwar su momi. Suna isa ya hon, mai gadi ya buɗe mai ya shige da motar. Khadija ce ta juya ta hango ledar kaza a backside. Sai da ta fara buɗe ƙofar tukun ta janyo ledar ta arce da gudu tana dariya. Wata muguwar yunwa Humaida yake ji, gashi Khadija ta ɗauke kajin. Kai ya ce yana mai ɗora kanshi a but. Gaba ɗaya ya ce, "Wannan ta raina mun wayo." Cikin sanyin jiki ya shige falo yana mai sallama, wucewa fat ɗin shi ya kwanta idanun shi a rufe, amma ko bacci ba baccin yake yi ba. Yana son su zauna da Khadija ya ji ko tana son shi ko kuma za ta sauya ra'ayi, amma yana tsoron yi mata magana ta taso da abin da ya riga ya wuce. Bacci ne ya ɗauke shi yana cikin tunanin Khadija. Wani mummunan mafarki ya yi, wai ga Khadija nan wani mutumi ya riƙe mata hannu suna ta gudu. A tsorace ya farka yana salati, cikin azama ya fat ɗin Khadija. Samun ta yi ta yi bacci a kan sallaya, ga kuma filet ɗin da ta ci kaza, ga ragowar kazar a gefe. Zama ya shi ma ya cika cikin shi sosai, sannan ya shiga toilet ɗinta. Ya awwala ya zo ta da sallah, yana idarwa ya kwanta ta bayanta. Khadija jin mutum a kusa da ita ya sa ta kurma uban ihu tana salati. Lokacin dare ya yi sosai, 11 na dare. Dadi ne ya fito shi da momi cikin razana, kai tsaye ɗakin Khadija suka nufa. Umar na jin alamun za su shigo ya shige toilet yana rawar jiki. Ganin har ta koma bacci ya sa su komawa bayan momi. Komawa bayan momi ta yi mata addu'a ta fice. Umair ganin Khadija za ta iya tona mishi asiri ya sa shi komawa ɗakin shi babu shiri. Dadi ne ya tara momi da Khadija akan maganar komawarta. Jiya fa Humaid kwana yana sallah akan Allah ya sa Khadija ta yarda. Dadi ne ya ce, "To gare ki Khadija, za ki koma gidan Humaid ɗin ne ko kuwa dogon nazari?" Dogon nazari ta yi akan halaccin da su momi suka yi mata, ko ɗan cikin su albarka gaskiya ko da ba ta son Humaid ba za ta iya duban idanunsu ta ce ba za ta koma ba. Sun kuyar da kai ƙasa ta ce, "Na amince, ku zo ku ga murnar rawar jiki," ko kunyar daɗi bai yi ba. Ba Humaid ba, daɗi ya ji daɗi sosai, albarka ya dinga sa musu da kuma fatan alkhairi da zuriya ɗaya ba. Momi ce ta fito, ita ma tana tsaye tana jin duk abin da aka ce, ba ƙaramin murna ta ba. Washe gari wani gyara momi ta fara yi wa Khadija, su dilka ne sun tsumi da sauransu, gagarin magani kala-kala, haka dai aka haɗa ta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bissalam.